Ɗan ƙasa na gari.
Rundunar mataye huɗu ga huɗu saƙon mata hannuwa suke.
Ɗan ƙasa, sannu dai ɗan ƙasa, barka da warhaka ɗan ƙasa.
Hai, wai za ki bannin zauna lafiya kuwa?
Ɗan ƙasa, ina kuwa, a yau ma ina da tambaya ɗan ƙasa. Tambaya na shine, a garin ku Kano, wani gwamna ne kake ganin yafi kowane gwamna aiki, kama daga lokacin soja zuwa farar hula?
To, idan kika yi magana gwamnoni, ko ba haka ba ne, kin ga kenan zan iya ce miki kowa yayi ƙoƙari. Kowa yayi ƙoƙari daidai nashi. Sai dai kuma bari in gaya miki, Gwamna Ganduje ni a wajena da kuma sauran mutane masu hankali sun san yafi kowa aiki.
Ko menene dalilin da ya saka faɗi haka?
Masha Allahu. Aƙida ce da mugunta da rashin sanin darajar dukiyar mutane yasa gwamnoni idan sun tarar da aikin wani gwamna sai su ki ƙarasawa. Sun manta dukiyar mutane ake ɗiba ana wannan ginin, sai su ki ƙarasawa. Kin san me yasa? Wai ka a ce aikin wancan gwamnan ne ba su ba, saboda ba su san darajar dukiyar mutane ba, ba su san amana ba. Amma Ganduje da ya zo sai ya ce a ba a yi haka ba, wannan dukiya ta mutanen Kano ce, don haka a lallaba musu a maida ita ta amfani gare su. Ya ɗibi kuɗi masu ciwo ya ɗura ya zuba, aka ƙarasa aikin nan.
Kana nufin ya ƙarasa aikin wasu kenan?
Rankata kaf, har ya zo ya ɗora da nashi. Sai ya zo ya ce aiki nawa wa'ancan mutanen suka yi, iyayen muzurai? Sai aka ce guda uku. Da ina? Aka ce a da Gadon Kaya da Kabuga sai kuma Ƙofar Nasarawa. Ya ce haka aka ya ce to ku yi min ɗaya a hanyar Madobi, ku tare min can tukunna na farko. Ya ce na biyu ku yi a Kurna Asabe. Na uku ya ce ku je rawun ɗin dangi ku yi. Sun yi uku, mun yi uku ko? Sai kuma muka zo sai muka ƙarasa ayyukan kowa. Kin ga mun ɗora akan nasu, domin ba ma ƙarashe ba, wannan gadar ta bata Ganduje ne ya yi ta. A kayi 20, Ganduje ya yi 80. Waye ya gada? Ganduje. Saboda haka mutanen Kano suna nan suna jira rana ta yi, rana ta yi, ranar zaɓe. Wallahi wanda ya alheri sai an saka mai da alheri, wanda ya tsiya ko ya kama haushin kare wan wan a haka zai fam fam. Allah wallahi ina gaya miki, a yanzu ma sai an shekara 50 ba a samu wanda zai yi wannan ba, kamar yadda ya shekara 50 shi ma a baya. Gwamnan da ya aiki shekara 50, to yanzu aka samu Ganduje ya goge wannan tarihin. To yanzu shi ma sai an shekara 100 ma ba a samu wanda zai goge wannan tarihin ba. Shi ya fi kowa aiki. Wannan shine magana.
Mun gode ɗan ƙasa, ka san a bakinka muke samun tabbacin abubuwan da suke faruwa. Mun gode.
Da biya na kike ai da yanzu na yi kuɗi. Wallahi da yanzu.
Ce.